أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gajerun bayanai da muke yi waɗanda suka shafi hukunce-hukunce a mazhabin Ahlul Bait alaihimus salatu wassalam, kafin mu je ga bayani akan yadda ake alola da sallah, za mu yi bayani ne yau akan abin da suka shafi najasosi a mazhabin Ahlul Bait alaihimus salatu wassalam. Ba don komai ba, saboda haƙiƙa musulunci ya damu, ya mahimmanta tsarki da tsafta na jikin mutum. To bisa wannan sai ya zamo akwai bukatuwa da mu san to menene abu mai najasa, menene masu menene da menene najasosi ɗin. Saboda haka muna so mu kawo su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani a kansu. Waɗannan najasosi abubuwa ne guda 10 kacal, wadda na farko shine bawali na mutum da kuma bawali, fitsari kenan, na dabbar da ba a cin naman dabbar. Sannan wannan rashin cin ko da ta hanyar bijirowa ne kuwa. Me ake nufi da ko da ta hanyar bijirowa? Saboda dabbobin da ba a ci sun kasu kashi biyu. Kashi na farko shine dabban da tun asali dama haramun ne cinsa, kamar kare da kyanwa da sauransu. Na biyu kuma shine dabbar da rashin cin naman dabban ya bijiro ga dabban ne. A asali ana cin naman dabbar, amma yanzu bisa wani abu da ya bijiro mata sai zamo yanzu ba za a ci ba. Kamar me? Kamar a ce akuya wacce aka samu wani mutum ya je ya sadu da wannan akuyar. To yanzu dalilin da zai sa a ci naman ya kawu. Dalilin da zai sa ba za a ci naman ba shine yake a same saboda wannan abun. Saboda haka wannan abun ya bijiro ma wannan akuyar ne. Ko kuma a samu wata akuya ta zamo tana cin ainihin najasa. To wannan dabbar da take cin najasa ɗin, wannan cin najasan ya mai da ita ba za a ci naman ba, sai dai ana iya tsarkake ta daga baya za a iya ci ta hanyar killace wannan dabbar da kuma ba ta abincin da yake ba najasa ba na kwana 3. To saboda haka shi yasa ya kawo cewa da bawalin mutum da bawalin dabbar da ba a cin namanta, kuma in an yanka maƙogwaronta jini na kwarara, sannan rashin cin naman ko da ta hanyar bijirowa ne ba a asali ba kenan, kamar yadda muka yi bayani. Sai abu na biyu shine cewa akwai bayan gida ko ba haya na mutum da kuma bayan gida ko ba haya na wani dabba wadda in an yanka maƙogwaron dabban jini ke kwarara, kuma ba a cin naman dabbar, kuma rashin cin naman ko da ta hanyar bijirowa ne. Saboda haka bayan gidan mutum da bayan gidan irin wannan dabbar dukansu najasosi ne. Sai abu na uku. Abu na uku shine maniyyi. Maniyyin nan na mutum ne ko na dabba ne wadda in an yanka maƙogwaron dabban jini ke kwarara. Sai abu na huɗu shine mushe na dukkan nau'in dabbar da in an yanka maƙogwaronta jini ke kwarara. To menene mushe ɗin ne ya jama'a?
Mushe shi ne dukkan dabban da ya mutu mushe ne, ko kuma ba mutuwa ya yi ba an yanka ma, amma ba ta hanyar da shari'a ya tsara cewa haka za a yanka aka yanka ba. Kamar a ce wata dabba a samu wani ya yanka ta ta ƙeya har ta mutu, to an yanka kam, amma ita mushe ne hukuncinta. Sai abu na biyar shi ne jini, jini na mutum da jini na dukkan dabban da in an yanka maƙogwaron dabbar jini ke kwarara. Sai kuma abu na shida shi ne kare da alade waɗanda suke rayuwa a kan tudu, kenan banda waɗanda suke rayuwa a cikin ruwa. Sai abu na bakwai shi ne giya da dukkanin abin da ke sa maye, wadda asalin abun ruwa-ruwa ne, ba sandararre ba kenan. Sannan sai abu na gaba shi ne alfuƙa, wadda suke kira da ruwan sha'ir, amma wadda ke sa maye. Sai kuma abu na gaba shi ne kafiri, amma kafirin da shi ba Ahlul kitabi ba ne, shi ma najasa ne. Sai abu na 10 shi ne abin da ya shafi zufa ko gumi na ainihin raƙumi wadda ke cin najasa. To zufa ko raƙumin da ke cin najasa shi ma najasa ne. Waɗannan abubuwa 10 su ne najasosi. Ta yiwu wani ya yi tambaya ya ce, me ake nufi da cewa dabbar da in an yanka maƙogwaronta jini ke kwarara? Sai mu ce saboda dabbobi sun kasu kashi biyu. Akwai dabbar da idan an yanka maƙogwaron wannan dabba ɗin jini ke kwarara, to ita in ta mutu ko aka yanka ta ba ta hanyar shari'a ba, ita mushe ne. Amma kashi na biyu shi ne dabban da in ka yanka maƙogwaronsa za ka ga jini bai kwarara, to mushe na wannan dabbar shi ba najasa ba ne. Kamar me? Kamar kifi, kamar maciji, kamar ƙuda da sauransu. Ba muna magana ne akan halascin ci ko wani abu ba, a'a, muna magana ne akan mushen wannan abun shi yanzu ba najasa ba ne. Saboda dama maudu'inmu shi ne magana akan najasa, ba magana akan cewa to za a ci kenan ko ba za a ci ba. Saboda haka bisa wannan ne idan har ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa 10 suka kasance mutum ya yi mu'amala da su, dole ya san cewa eh to ya yi mu'amala da najasosi. To kuma kamar yadda muka faɗa a farko-farkon darasin shi ne lallai musulunci ya ba da mahimmanci mai girma akan tsarki da tsaftace jiki na mutum da kuma tsaftar wurin da mutum ke rayuwa. Kuma musulunci ya wajabta wa mutum ya nisanci ci da shan abin da yake ba su da kyau, waɗanda yake najasosi, abubuwa munana. Kamar yadda kuma musuluncin ya wajabta wa mutum tsarkake jikinsa da tufansa lokacin da zai yi sallah. Saboda haka waɗannan abubuwa ɗin su suka jawo cewa dole ne mu san mene ne ma najasa tukun. Saboda in baka san najasan ba, za ka iya zuwa ka faɗa cikin najasa ɗin baka san ma ka faɗa ba.
Za ka iya zuwa abin da ba najasa ba sai ka ɗauka najasa ne, kamar yadda mutane da dama suke yawan tambayoyi, suke mana tambaya, na zo wucewa kwata ne kaza kaza, ka fahimta ai. To yana da kyau mutum ya san wannan abun don ya san yadda zai yi ya nisanci waɗannan abubuwa waɗanda yake su ne najasa. A nan nake so in tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.